إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد.
Na'am.
ويومنا 6 ga watan Safar ko shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya daidai da 2 ga watan tara shekara ta 2022.
Na'am.
Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau za mu tashi manaqibu Sa'id bin Zaid, darajoji falalar Sa'id bin Zaid.
Na'am.
Shine cikon asharatul mubashshirun bil janna ko daga nan mun hada guda 10 kenan, mun yi sabai guda 10 kenan wanda su ne akan mumbari mutane dubunnai. Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali, har zuwa kan Sa'id bin Zaid fil janna. Yau za mu hada kayan manaqibu ashara kenan, al-asharatul mubashshirun bil janna.
Na'am.
Dan haka ya jera bayan ya yi kula bahu rashidin sai ya dora da cika makin asharatul mubashshirun bil janna.
Na'am.
Darajojin Sa'id bin Zaid, malam ya ce huwa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza al-Adawi, ahad al-ashara ko ɗaya daga cikin asharatul mubashshirun bil janna ake nufi. Wa ummuhu, babarsa sunanta Fatimatu bint Ba'jata bin Mali al-Khuzaiya, ita ma kanat min as-sabiqina fil Islami, tana daga cikin wata ta riga kowa shiga musulunci farko farko. Babarsa Allah ya mata arzikin shiga musulunci tun a farko farko.
Na'am.
Taqaddama, falalarsa ta gabata a hadisin Sa'id bin Zaid da muka yi, inda Annabi ya ce anna Sa'id ibn Zaid fil janna. Sannan har yau falalarsa ta gabata a falala Abi Ubaida wa fihi fi ma dai annan nabiyya qala, Annabi ya ce wa Sa'id bin Zaid fil janna. To ga kuma wannan wacce bata gabata din ba. Malai ya ce istijabatu da'wati Sa'id bin Zaid. Daga cikin falalar Sa'id dan Zaid, Allah yana karɓar addu'arsa. Karɓar addu'arsa falala ce. An gane, babu wani wanda aka yi mallamana a ce in kai addu'a yanzu Allah ya karɓa. Ita kanta wannan wata falala ce ta musamman.
Na'am.
An gane, sai kai ta tayi, kai ta tayi ba karɓa ba. An gane, amma ba ibada ce. Kuma yadda muka ce yin addu'a ibada ce, kuma in ba karɓa ba Annabi ce kar ka damu. An gane, ɗayan biyu ko ɗayan uku, ko dai Allah ya musanya ma da abin da ka roƙa shi ya fi alheri, ko kuma Allah ya jirkinta ma sai a lahira kai ta ganin alhairatu.
Na'am.
Na fata an gane, ko kuma Allah ya ije ma wani bala'i albarkacin wannan addu'a, sai ya ije ma wani bala'i. An gane, wanda ba dan addu'a ba ba za a ije ma wannan bala'i ba. Ɗayan uku ne yasa Annabi ce kar ka damun kana addu'a ba amsa ba, kai ta tayi. Ba amma su da addu'a take ana a karɓa. Malam, wata mu'jiza ce ko wata karama ce. Allah ya yi wa annabin Allah haka, shi kuma mu'jiza ce gare shi. Sahabbansa ga su nan irin waɗannan, su kuma karama ce gare su.
Na'am.
A take nan sai addu'a Allah ya karɓa, a ga addu'a ta karbu. Shine istijabatu da'awati Sa'id bin Zaid. Qala al-imam Muslimun rahimahullah: حدثنا أبو الربيع الأتكي حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن أبيه daga babansa أن أروى بنت أويس.
نعم.
أروى بنت أويس sunan mace ne. Arwa, an gane, sunan mace ne.
Na'am.
Yar Uwais idda'at ala Sa'id bin Zaid, ita ce ta yi da'awa ta kai ƙarar Sa'id bin Zaid annahu akhadha shay'an min ardiha.
Na'am.
Wa ya ɗaukan mata wata gona, ya karɓan mata gona, haka ta kai ƙararsa, wai ya ƙwace mata gona. Fa hasamatu ila Marwan bin al-Hakami, ya kai ƙararsa wajen Marwan dan Hakam, a lokacin yana gwamna kenan.
Na'am.
Dan ya zama gwamna, ita kai ƙararsa wajen Marwan dan Hakam. Fa qala Sa'id, Sa'id ya ce ana kuntu akhudhu min ardiha shay'an, ni yanzu zan karɓi gonarta, ni zan taba wani abu daga cikin gonarta, ba'da allazi sami'tu min rasulillah, bayan na ji da kunne na daga bakin Annabi. Mu da Allah ya mana kyarma masu biyayya ne, masu jin umarnin Annabi ne, babu wanda Allah ya shaida irin sabon Annabi. Yace allazi nastajabu ko lillahi ko war rasul ko min ba'd ma asabahum al-qarh. So masu biyayya ne ba, masu istijaba ne.
Yanzu da Allah ya ce su yi kaza suke yi, suke yi. Da yanzu annabi ya ce su yi kaza suke yi. An gane ko? Ba a samu al'umma irin sabon annabi ba. Har yanzu musu ake mai kwaikwayon su, mu zama masu ji. Ni bayan na ji annabi ya ce, ƙala annabi, an gane, ƙala sai me?
Na'am.
Sai Marwana ya ce wa ma sami ta min rasulullah, ni in karɓa mata gona bayan ni da kunne na ji annabi ya ce? Me kaji ya ce? In ji Marwana. Ƙala ya ce samitu rasulullah, na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙuli yana cewa man akhadha shibran, wanda ya ɗau ɗani, wanda ya karɓi ɗani min al'ardin, na gonar wani, na fulotin wani, na ƙasar wani, zulman dan zalunci, daidai da ɗani ɗaya. Kaga ɗani haka shine ɗani daidai haka, ballantana a ce kaga zira'i, an gane, ballantana faɗin me, faɗin ƙirji, an gane, kamu ha daidai da ɗani, an gane, dan zalunci ka ɗibar wa mutum na gonarsa, ka ɗibar wa mutum na filinsa. Ana yi ko?
Na'am.
Mutum yanzu zai gini mala, an gane, kun haɗa ga filin wannan, ga filin wannan, sai ka ciyo filinsa zira'i ɗaya, bulo ɗaya, kamu ɗaya.
Na'am.
Ka san me za a yi ma in dai dan zalunci ne? Uwiqahu ila sab'i ardina, sai an datsa tun daga ɗani ɗaya kawai, kaddara ɗani ɗaya ne.
Na'am.
Sai a datsa tun daga sama ta farko, tun daga ƙasa ta farko har zuwa ƙasa ta bakwai. Ka san tafiyar da nisa kuwa?
Sosai.
Har ƙasa ta bakwai, ila sabai ardina za a datsa, sai a rataya mar a wuya, a yi mar ɗauku, shine kamar lakatayan.
Na'am.
Shine ai a ɗauku lakatayan kenan. Haka za a rataya mar kuma na wutar jahannama ba, a wutar jahannama ba za a rataya mar. Ka san ko ya isa nauyi ko ya isa bala'i, ya isa masifa. To akan me zaka ci? Ni da na ji wannan hadisin shine zan karɓar mata gona? Ta ce na karɓar mata gona, ta ce na taɓa wani abu a gonarta. An gane? Ka ji ba? Sa'id bin Zaid yana zuwa da ya rawaito hadisin nan. Wayo kaga yadda malam jama'a muke yi malam. Gidan mutum, an gane, yanzu wani daga cikin gidanmu ya taɓa yi wallahi, wani makocinmu ya zo ya ce da abba na zai rushe katangar nan wai ya ta bulo. Na ce abba kar ka yadda. Duk ya tara mai shawara. Na ce abba kar ka yadda. Ya ce to ai makoci ne. Duk gida suka yadda za a yi mana ta bulo, za a yi mana ta bulo. Ko ba haka ba ne? Daga dukan garin nan duk gidan mai rauni, duk gidan mai tsatsage, har yau tsatsage yake. Sannan da ya tashi, ka san mutane gini irin na da ko? Katangar za ta yi haka, na rantsa da Allah ta ƙasa. Wallahi za ta yi haka. Ta ƙasa tana da girma, ka san mutanen da ko? Tubalin gidan ko da aka rinka lallatawa, Allah zai haka. Yanzu da aka tashi ba sai dogarinsa daga nan ba. Ko? Sai ya ɗauka daga nan, nan ɗin sai shigar da shi gidansa. Wallahi ya faɗa ni da haga. Zira'i, Allah ya fi zira'i. Daga nan, kaga ai nan ɗin gaba ɗaya namu ne. Ko ba namu ba ne? Eh, sai ya ɗauka malam daga nan. An gane, sai ya ɗauka daga nan, sai ya shigar da shi kawai aka tada gini. Kafin ka ce mai har ya kai. Abban mu yana rashin lafiya ta rasuwa ba na mantawa. Ya fito ya gani ya ce ba haka muke da shi. Amma na warke zan je in samu na ce ya kai mun haka, bai tashi ba har yau. Da zai sada can ko?
Na'am.
Kaga fa inda ya ci. Daga nan zuwa nan sai ya ɗauka daga nan, nan ɗin sai ya dawo nan, ko ba haka ba ne? Ba nan ba, shine abin da ake ta tsawatar da mu. Me zai ma? Gashi bai mu komai ba. Ba abin da ya amfana mar. An gane, wajen har ya mutu ba bai amfana ba. Allah har ya mutu shi kansa bai amfana ba. Ka gani kuma ka gani sai dai ya yabe. Ko ba haka ba ne? Allah ya sa, Allah ya sauka. Kar ka yadda ko nani ɗaya ne. Kar ka yadda wanda ka bashi kai ɗani ɗaya. Sauƙaƙa mara malam me zai ja ma? Duwiqahu ila sabai ardina, ka ji ba? Na gaya ma ɗani ɗayan nan, ballantana kamar nan, haka za a datsa har ƙasa ta bakwai. Tsayin ba da yawa. Sai a rataye ma wuya na wutar jahannama ba, a gidan wutar jahannama. Ni da na ji wannan batu shine yanzu zan zalunce ta, ɗaukan mata ƙasa. Faƙala lahu Marwanu, sarkin garin a lokacin shine gwamna Marwana, shi ake kaiwa ƙara, sai ya ce la as'aluka bayyinatan ba'da hadha. Ce wallahi bayan wannan hadisi ba zan nemi shaida ba. Wato mumini kenan. Sahabin annabi ya faɗa ma wannan magana, ya dole a yarda da shi.
Na'am.
Su udulai ne. Allah ne ya ce adalan mutane ne. Allah ne ya yabe su. Duk wani mutum da ka sani a duniya ɗan adam ne yakan ce wani adali. Mu za mu haɗu mu ce zamantakewar da muka yi da shi mun ga baya ƙarya, mun ga baya cin amana, mun ga kaza kaza kaza, amma su fa Allah ne ya ce adalai ne. Ulaika humul mu'minuna haqqan, ulaika humus sadiquna, ulaika humul muflihuna, ulaika humul, gashi nan da ya taya su. Allah ne a Qur'ani ya yabe su, ya ce wallahi ba zan ƙara neman shaida ba. Wannan magana da ka faɗa, wanda ya san wannan hadisin ya ji shi zai wannan zaluncin, ba na roƙon wata shaida, ba na buƙatar shaida, an gama. Ta muke da Allah, ƙarya kike yi ko wani shari'a malam.
Tafi ƙarya kike yi. Fa qala a nan Sa'id bin Zaid sai ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, in kana kazibatan, in ƙarya ta mun, ka ji addu'a, in ƙarya ta mun, sharri ta mun, fa ammi basaraha, kama kantar da idanta, wa qatulaha fi ardiha, ka kashe ta a wannan gonar ta, kashe ta a gonar ta da take da wannan karɓar mata wani abu a gonar, ita ta damu da wannan duniyar. Ƙala mai ruwaya ya ce, fa ma matat, wallahi bata mutu ba, hatta zahaba basaru a idan je makance iska wuta ko iska wuta ko Allah ya karɓar da su ko. Summa baina hiya tamshi, sannan wata rana tana da biya fi ardiha, a gonar tata, iz waqa'at fi hufratin, ta fada wani rami a cikin gonar tata, fa matat, ta mutu. Allah ya karɓar da su kuma karɓa ba kai. Wannan mutane ba a taɓa su mala. Wai su yanzu ake zagi, ake tsinewa, a idan kun zama tsinannu mala, haka za su ƙare tsinannu. Na rantse ma da Allah, duk tsinuwar da za ka yi wa sahabin Annabi, wallahi ba za ta kama su ba, sai ta kama ka. Kai, wallahi ba zan rantse ma ba, ba sahabbai ba, ni in ka tsine wa yayi ka lalace. Kaga dan kwanan nan kama to mene maka, me muka yi ma, mene maka? Kaga mu ne kwaman malam, nesa nesa nesa. An gane kawai ka zo ka rinka tsine mu, ka kwana lafiya. Ballantana waɗannan bayan Allah na gari irin su sai da na Usmanu, an gane, ɗan bin Fodi, shekara 100 yau da mutuwarsa. Yau ka tsine mara ka kwana lafiya, irin iyayenmu ka tsine musu, ka tsine mutanen kirki, sababi ne na mutuwa ba imani. Haka suka ce duk wanda yake zagin bayan Allah na gari kowane iri, sababi ne, yana sababa su'ul hatimati, yana sababa mummunan cikawa malam, mummunan a mutu ba imani. Ka kiyaye wallahi wannan ƙungiyar, billahi da zai ta kafirci ce, ka kiyaye ta. Haka kawai kowane a garin nan, kai mu ba koya mana ma tsine bayan Allah ba. Ka gane, ko mutum ne fasiki fajiri ka zauna garin da tsine masa haramun ne, na bayan Allah da gari. Su ko yanzu a wannan tafarki nasu na Shi'a, an gane, duk sallah ya sun tsine wasu akwai ba wai wani mumini a yanzu ba, kamar yadda na gaya ba ne, yanzu ba ka tsine man lalacewa za ka yi, na rantse da Allah. Ballanta na sabon Annabi, wai da asuba kana ji na ko kamar yadda muke ruwan lahu kafa uku uku, ba ka ba ne? Haka Annabi sun ta mana ba, su sai sun ce Allahumma la'an, ji ba kamar ce ma Allahumma la'an iblisa. Ka jin da aka sunanta mana? Ka jin da aka ce mana yanzu da asuba mu ringa tsine wa sai shedan? Bai cancanta shedan ka tsine ma ba, amma ka ce Allahumma la'an iblisa, Allahumma la'an iblisa, Allahumma la'an iblisa. Haka suke tsine sai na Abubakar da sai na Umar, sa ambaci sunayen su. Na fatan kana fahimta kai mai yadda na ambaci iblis yanzu, na rantse ma da Allah haka ya tabbata shi duk asuba sai dan shi ya tsine sai na Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa, wai da haka suke neman kusantuwa zuwa ga Allah. To na ce ma yanzu ba a ce mu nemi kusanci zuwa ga Allah da tsine wa iblis ba. Annabi cewa duk mumini baya tsine wa bayan Allah. Laysa al mu'min me bil la'ani wala bil ta'ani wala bil fahish al bazi. Duk mumini baya tsine wa bayan Allah ba kawai tsine tsine, rinka tsine wa ma wanda ma ya cancanta ka tsine mara. Mu ba ce ba, ba ce mu tsine wa iblis ba, ko ba haka ba ne? Ba ce kullum mu rinka tsine wa iblis ba don mu nemi kusanci zuwa ga Allah. A ɗariƙar Shi'a sai ka tsine sai na Abubakar za ka samu shiga a wajen Allah. Su a wajen su sai za yanzu sun kama iri irin mu masu ƙaunar sabon Annabi. Ka san abin da ake mana? Kunnan dama ake zuwa ita tsine sai na Abubakar, wai dan zuciyarka ta buga. Kunnan hagu wanda suka mutu akan haka, ka dana tsine sai na Abubakar, dole hankalin ka ya tashi. Wai in ana son su huce, sai a zo a kama kunnan ka na dama ita tsine sai na Abubakar, a kama kunnan ka na hagu a shi kenan sake ka. Wa iyazu billahi. Ku kiyaye wannan addinin. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Sababu Zaid bin Zaid ila al-islami, kaji falalarsa ta biyu, yanzu ya yadda Allah ya karɓa. Sai mashari ya ce in dai sharri ne mun kaji Allah kai mata kaza, istijabatu, wannan falala ce malam. An gane da kyau ko? Sababu Zaid bin Zaid, sababu Sa'id bin Zaid ila al-islam, rigayen Sa'id bin Zaid zuwa musulunci. Wannan falala ce, a ce kana daga cikin farko farkon wanda suka fara musulunta, ka riga kowa shiga musulunci. An gane, kana daga cikin farko farko wannan Allah ya yabe su, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Ko ga da Allah ya fara ba, Allah ne ya yabe su a Qur'ani. An gane, ya ce kaga waɗancan da suka riga shiga musulunci daga cikin muhajirai da wanda suka biyo bayan su ma suka riga kowa shiga musulunci daga cikin ansaru, Allah ya ce sun fi kowa daraja da kima. An gane, Allah ya yabe su, ya karrama su, ya fifita su, ya musu tagomashi. To gashi qala al-Imam al-Bukhari: حدثني محمد بن المثنى، حدثنا يحيى، حدثنا إسماعيل، حدثنا قيس، Qala sami'tu Sa'id ibn Zaid, ya ce na ji Sa'id dan Zaid yaqulu lil qaumi, yana faɗa ga wasu mutane, law ra'aytuni, da zaka gani, musiki Umaru, sai na Umar ya daure ni, sannan bai musulunta ba, ƙungiyar su ne, to shi ma ɗan kabilar Bani Adi ne. Sai da na Umar ya daure ni alal Islami, dan na musulunta, ana wa ukhtuhu, yani da yarwarsa, kasan mijin matarsa ne, mijin yarwarsa ne. An gane da kyau ko? Eh, shi ya kai mata musulunci ta musulunta, kuma sababinta ya ce ma sai na Umar ne ya musulunta. Da Allah ana ganewa? To da zaka ganni, an gane, wato sai na Umar ya daure ni alal Islami, sababin shiga musulunci, ana wa ukhtuhu, da ni da yarwarsa ya daure mu, wa ma aslama, sannan bai musulunta ba. An gane? Shine mahallin karatun. Kaga ya riga sai na Umar kenan. Mahallin karatun ya ce wa ma aslama, an gane? Eh, musiki Umaru alal Islami ana wa ukhtuhu, sun riga shiga musulunci. Yar uwarsa shi sai na Umar ta riga shiga musulunci. Shine mahallin karatun. Ka san ko sai na Umaru ran da ya musulunta su 40 ne a duniya, shine na 40. Kawo yana daga cikin asabiquna, ko shi sai na Umar ana sanya cikin asabiquna. An gane, wanda ya riga. Amma a ran da sai na Umar ya musulunta, musulmai 40 ne a duniya, shine na 40, kamar yadda ya tabbata duk duniyar musulmai yana daga cikin asabiquna al-awwaluna. Walau anna Uhudan, inji Sayyidu Ibn Zaid, ya ce da Uhudu in qabda zai fado, dutsen Uhudu katon dutse ne a Madina malam, ana siffata shi ya fi kowane dutse girma, da zai fado lima sana'atun bi Usmana, da zai fado sakamakon irin zalunci, irin cutar da kuka yi wa sayyidina Usmanu, lakana mahquqan an yanqadda, wallahi da ya cancanta ya fado irin ta'addancin da kuka yi wa sayyidina Usmanu. Dan ne suka yanka yankan rago, tun daga nan ake yanka mu'minai, tun daga nan aka buɗe ƙofa, tun daga nan ba zauna lafiya a duniya ba har yau. Wallahi haka malamai suka faɗa na tarihi. Kuma yadda ya faɗa sai na Usman nan da bakinsa ya ce kuna nufin kun yanka na za ku kwanta lafiya ne, za ku zauna lafiya? Daman annabi ya ce na ga fitintunu Allah ya nuna mun tana sauka a gidajenku, a katangun gidajenku na gani, ita ce wannan mala'ika. Tun da aka yanka sai na Usman, aka yi ta yanka bayan Allah, har yau ake yanka bayan Allah, a shiga masallaci a yanka su, har yau jini zuba yake da bayan Allah. Ya ce kuna ganin za ku zauna lafiya? Yanka jinin bayan Allah a yanka su ba a zama lafiya. Allah baya yarda, masifu yake saukarwa da bala'ai da bal da gashi nan yanzu kullum muna ganin bala'a, ko ba ma gani? To tun da ya kai sai na Usman ya ce wallahi ba zauna ku zauna lafiya ba, ba zauna lafiya ba, duk sai da aka kashe su su ma a yaƙin Siffini da aka yi, a yaƙin Wakati Jamal da aka yi a kwana-kwanan nan a sannan, duk sai da aka kashe su. A junansu suka riƙa kashe kansu da kansu a junansu a yaƙin Wakati Jamal. Haka nan aka karkashe su a yaƙin Wakati Siffini. Ba da yawa malam da kai sai na Usman. Ƙarshen wannan hadisi ya ce wa qala Dawudi ma'anahu, ma'anarsa law taharrakat al-qaba'ilu wa dalabat bisal Usmana ay la kana ahlan lidhalika. Ba Uhud ba ma, duk kabilun duniya, duk duniya da za su haɗu su nemi jinin Sayyidina Usman ya cancanta, dan an kashe shi bisa zalunci. Shugaba mai adalci malam, wanda a gwamnatinsa ba a samu shugaba wanda ya kyautata irinsa ba. Malamai cewa suka yi sai da aka yi layi ana karɓar abinci. Talakawa su yi layi a baku kuɗi, ku yi layi a baku nono, ku yi layi a baku suturu a mulkin sai na Usman. A gaya mana wani mulki aka yi haka? Hakuri ne da shi, ga kyauta, ga alheri, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne malam. Bai karɓi halifanci ba kawai don ya mutsuka kamar yadda ku yanzu kuke wawa su. Kai nazari ba, duk wanda suke neman shugabancin nan, ka gaya mun kasuwanci ne, ka gaya mun a cikinsu. Har yau ba mu ga wanda za mu ce wataƙila dan addinin Allah zai ba, in ba Ibrahim Khalil ba, ni shi nake zato. Wallahi babban malamin mu Sheikh Ibrahim Khalil ne man zato. Ni shi kare zan yi faɗi an naje gaban Allah ina da uzuri. A cikin ƴan takarar da suka fito siyasa, shi kaɗai nake tunani har ga Allah. A iya zato na wataƙila zai taimaka addini, wataƙila dan addini ne. Amma ba shi babban ga wanda yake yi ba, in ba dan ya wawo ke kuɗin kowa, in ba dan ya ƙara arziki akan arzikinsa ba. Cewa me? An gane kasuwanci ne, kowa ya fahimta. Amma muke karkashe kawukan ku, ku yi ta rigima a junanku, ku yi ta ba da a junanku. An gane ko? Ka ci wahala, ka je ka ɓata lokacin ka malam. Dan Allah ana ganewa? A kiyaye da kyau, kaji fashi yayi ne saboda halifanci irin na annabi suka dabbaka. Amma kaji duk alherin nan, duk kyautata wannan Duk haƙurinsa, duk kunyarsa, duk kawaicinsa, a yi man laifi gatsal gatsal, an gane, saboda reni, an gane, hukuncin su kisa. Sai na Usman ya ce ku je na yafe muku, a ƙyale su. Ga mun gwamnatin da aka yi arziki aka rinka bin talakawa suna layi ana ba su alkhairatu, babu. Amma yadda suka yanka shi, yankan rago aka yi, suka tattaro tun daga Iraki, an gane, wajen mutum 4,000 haka suka zo suka shigo Madina, suka kewaye gidansa, sai da ya wajen wata bai fito ba. Ya rasa abinci, ya rasa abin sha, ya hau kan katanga ya rinka jero darajojinsa da Allah ya ba. Ya ce kuna labarin ni ne wanda annabi ya ce, an gane, dan aljanna ne? Kuna labarin annabi ya ce duk wanda ya kaza dan aljanna ne? Sai da ya jero wajen guda 15. Ƙwaya ɗaya annabi ya hau kan mumbari ya ce Usman fil janna, ba ta isa ba? Bai ta saba falalarsa da darajarsa ba? Eh, da irinsa sai da ya jero guda 15 yana gaya musu. Ya ce mun ji, eh, mun yadda, amma ƙarya kake kawai. Su ne asalin hawarijawa a duniya, su ne asalin 'yan ta'adda a duniya, an gane, har yanzu kuma ake ta kashe ainihin manya-manyan bayan Allah. Duk abin da ya ba da ce eh mun ji, sai mai to. An gane, gari suka haura katangar, yankan rago, yana zaune yana karatun Alkur'ani ranar Juma'a, yana karatun Alkur'ani da azumi a bakinsa. Suka take Alkur'ani, wani ne zaka ce mumini, ne zaka ce musulmai? Ya watsi, suka danne shi, suka yi mai yankan rago, ya sa yin zaki. Waɗanda suka yi sai na Usman yankan rago, kai ne ba za su yi ma ba? Kaiwa a kana kuna ganewa, kaiwa da za ka rinka wani wai tutiyar wai kai musulmi ne? Ai su kafirai ne dama, kafirai ne. Kai ne za su tausaya ma wanda ya yanka sai na Usman a daraja da annabi ya kwana yana neman magabara lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, duk sai da ya gaya musu babu ainihin wato guzuri da za a tafi yaƙin. Sai na Usman ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya, sai da a waɗanda za su tafi yaƙin 30,000 ne suka je yaƙin, 15,000 sai da ya ba su guzurin da suka je wannan yaƙin. Duk 15,000 sai da na Usman ne ya ɗau nauyin raƙumansa, abincinsa, har shi ya su dawo. Kai ka san mai ƙarfin arziki ne. Annabi kwana yana cewa Allah ka gafarta wa Usman duk abin da ya yi, in ma da ya yi duk abin da ya yi, Allah ka gafarta masa. Kwana addu'a annabi sau ɗaya in yi ta karɓu. Shi za ku yanka, shi aka yanka. Shi ne ce inda duk za a da ɗaukan sassa malam ba laifi aka yi ba. Da dutsen Uhud ma zai fado ya rurruzo ya karkashe waɗanda suka yi, ba laifi aka yi ba malam, ya cancanta saboda zaluntar sa da aka yi. Dan Allah kuna gane ba wannan? Wa fi hadha hadisi, malam ya ce a wannan hadisi akwai falalar Sa'id bin Zaid. Saboda me? Saboda ya riga ya da shi da matarsa ko zuwa musulunci. An gane, ya riga ya zuwa musulunci. Manaqibu Hamzata bin Abdul Muttalib annar rasuli. Wannan shine kaɗan daga cikin darajojin Sa'id dan Zaidu da muka gaya maka. Wannan waya ko sun isa malam. Bayan dai mata isa a ce annabi akan mumbari, dubunnan al'umma akan mumbari ya ce wani dan aljanna ne, to kuma me ake nema ne? Wannan duk babu da muke, me ake yi? Wai yanzu sai dai mu ta bunjin bunjin. Su ko bishara akai aka faɗa hadisi sahihi wanda su Imam Bukhari da duk sun rawaito shi din miki da Allah ana ganewa.
Na'am.
Manaqibu Hamzata bin Abdul Muttalib, darajoji. Yanzu za mu fara kuma wannan asharatul mubashiruna an gama, guda 10 kenan. Yanzu za a shiga wanda su kuma ba su daga ciki, sabon annabi zai ta kawo ma. Sai ya fara da Ahlul Baiti, gidan annabi. Hamzatu sayyidu shuhada'i, darajojin Hamza dan Abdul Madallabi, amin rasuli, ammin annabi ne. Daga cikin ammin annabi mutum biyu ne rak suka musulunta, a maza biyu ne sai mace ƙwaya ɗaya. An gane, daga Abbas ammin annabi sai Hamza, sai kuma Safiya mace kenan, su kadai ne suka musulunta. Gashi can malam ya ce na sauka kasan. Huwa Hamzatu bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi, kaji ba? Abu Umarata, ammun nabi, ammun annabi ne, wa akhuhu min ar-radha. Kaga shi sa annabi ne da suka taso, dan uwan annabi ne a wajen shayarwa, domin arda'atuhuma Suwayba, Suwayba ta shayar da su. An gane, nono ɗaya. Maulata Abi Lahabin, bararriyar bawa Abi Lahab ce, idan ta shayar da su rana guda. Kaga shi sa'an annabi ne, tare suka taso da annabi, sa'an annabi ne kuma amminsa ne. Yanzu ko ka girme wa babanka ma cewa za a yi amminka ne ko?
Na'am.
Babanka ne, kanin babanka, ai kanin babanka ne, ko yau aka haifar?
Na'am.
Ko ya ce kama sabata, kamar yadda ya tabbata fi sahihaini, wa qaribuhu min ummihi, kuma dan uwan annabi ne har yau a ɓangaren kuma babarsa ma.
Ɓangaren babansa sun haɗu. Kaga ɓangaren gashi ammansa babansa ko ammansa, to a ɓangaren babansa ma yana da me? Yana da yanwantaka da shi. Domin me? Li'anna umma Hamzata, domin babar Hamza sunanta Halatu bintu Wahaibin bin Abd Munabin bin Zuhrata bintu ammi Amina. Kaji dan ammin Amina ne. Amina bintu Wahabin bin Abd Munabin ummun nabi, babar annabi. Kaga ɓangaren annabi, ɓangaren babansa da ɓangaren babansa duk haɗaka ne, dan duk suna tafiya zuwa Abdu Munafin, ko ba haka ba ne? Kaga duk yan uwan juna ne malam, duk gaba da yansu. Malam, na koma sama. Hamzatu sayyidu shuhada'i. Hamza daga cikin falalarsa, daga cikin darajojinsa, shine shugaban duk shahidan duk duniya. Duk wani shahidi da ya mutu a fagen yaƙi shine shugabansa, wanda ma bai mutu a fagen yaƙin ba, tunda ci aka yi sayyidu shuhada'i. Duk wani shahidi na al'umma annabi, sai da na Hamza shine shugabansa a ranar alkiyama, shine shugabansa a duniya, shine shugabansa a lahira. قال الحاكم رحمه الله في المستدرك: حدثني أبو علي الحافظ حدثنا أحمد بن محمد بن عمر بن بسطام المروزي حدثنا أحمد بن سيار ومحمد بن الليث قال حدثنا رافع بن أشرس المروزي حدثنا عبيد الصفار عن إبراهيم الصايغ، ko ka ce sa'ihu, duk ɗaya ne. Ana qayin an Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, annabi ya ce: sayyidu shuhada'i, shugaban shahidai, Hamzatu bin Abdul Muttalib, Hamza dan Abdul Muttalib. Amma annabi ne, an gane ko kani ko mahaifin annabi ne. Wasu suna cewa wansa ne, an gane, wasu kuma suna ganin kaninsa ne, an gane kuwa. Dole ne yau kalmar da ta tare suka sha nono da annabi. Kaga kanin mahaifin sai na Rasulullahi, inda tare suka sha nono ma da annabi. Da Allah ana ganewa. Wa rajulun qama ila imamin jairin. Annabi ya ce shugaban shahidai ne sai da na Hamza. Bayan shi akwai wani ma, wane ne shi ma da za a kira shi sayyidu shuhadai? Duk mutumin da ya miƙe ila imamin ja'irin, zuwa shugaba azzalimi, da ya san azzalimi ne, inda aka yi mawa zai sara kai yake, amma fa amara huwa na hawo, ya san azzalimi ne, amma ya je ya umarce shi, ya ce kai abu kaza, kai abu kaza, ka bar abu kaza, abu kaza, abu kaza, ƙwace kwaye dukiyar gwamnati da kake haramun ne, an gane, abu kaza da abu kaza da abu kaza ya kamata ka yi, an gane, abu kaza da abu kaza da kake haramun ne, annabi ya hana, Allah ya hana. Yana gamawa fa katalahu, ya sa aka yi to shi ma wannan mutumin ya zama sayyidu shuhadai. Ba sai da namu zama ne kadai, saboda malam, faɗin gaskiya a gaban shugaba azzalimi yana da wahala, kowa ne ke yi. Yanzu ma za ga malamai kala kala ne masu yi. Yanzu ma za ga akwai malamai kala kala da nabi suna yi malam, an gane ko? Yanzu irin su Malam Bello Yabo, ba ya ga wannan shi ma yana daga ciki. Sai yi ma wani kasa nan yana cewa malam ni mutuwa, ya ce mutuwa nake so, ya ce ni me ya rage min malam, ce mutuwa nake nema. To kaga irin waɗannan malam, irin waɗannan yanzu da za a kashe su, su ma za a sassa da cikin sayi da shi da yi. Nan zai ga ba ɗaurin da bai sha ba, ya ce suna aka ɗaɗɗaure, ya ce kai na aka ɗaure ka a kurkukun ko ka garin kai, ya ce ni ko kaje ka tambaya, billahi da zai ban taɓa kuka ba, shekara ta 5 kuma a kurkuku. Ko ba ne? To kaga irin waɗannan muna nan da su, alhamdulillah. Irin waɗannan su faɗa wa shugaban gaskiya, an gane, su umartar, su hane shi, an gane, wani azzalimin a kai zai sai ce a je a harbe su. Don haka harbe su, su ma sun zama sayyidu shuhada'i. Muna da irin su malam, malam ya zama Allah ya ji kansa, irin su ne malam, an gane, Allah ya ji kansu. Wannan kaji falar ta sako shahadatu Abdurrahman bin Auf ahad al-ashara li Hamzata bi annahu khairun minhu. Yau Abdurrahman daga wata falalar ainihin sayyidina Hamza, shaidar da Abdurrahman bin Auf yayi wa sayyidina Hamza, tare da cewa shi fa yana daga cikin me? Yana daga cikin bashiratul mubashiruna bil janna, amma yayi wa sayyidina Hamza shaidar cewa ya fi shi alheri a wajen Allah, ya fi shi daraja a wajen Allah. Li Hamzata bi annahu khairun minhu, shaidar kenan. Abdurrahman ba wanda shi shaidar annabi ne ya shaide shi. Ka gane, sai na Hamza ya shiga cikin wannan jerin mutanen guda 10? Bai shiga ba, saboda ka sun fi shi ɗaukaka, sun fi shi ɗaukaka a ƙa'ida. An gane, waɗannan hudun farko sun fi shidan ƙarshe ko? In ka haɗa da shidan goman gaba ɗaya, duk sabon annabi sun fi su daraja.
Amma ka ji fa da kansa Abdurrahman yake shaidawa ya ce sayyidina Hamza ya fi ni alheri a wajen Allah. Bari mu ji. Qala al-Imam al-Bukhari, an gane, rahimahullah, haddathana Muhammad bin Muqatil, akhbarana Abdullah, akhbarana Shu'ba, an Sa'd bin Ibrahim, an abihi Ibrahim, anna Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf ne, radiyallahu anhu, utiya bi da'amin, aka kawo ma abinci, wa kana sa'iman, a lokacin yana mai azumi, irin an sha azumi, an sha azumi, aka kawo ma abinci, malam mai rai da lafiya. Faqala, sai Abdurrahman dan Aufin ya ce, qutila Mus'ab bin Umair, an kashe Mus'ab dan Umair, wa huwa khairun min yabin alheri a wajen Allah. A yaƙin Badar aka kashe shi, a yaƙin Uhud aka kashe shi. Kufina, da aka tashi malam likafaninsa lulluɓe shi aka yi fi burdatin, a wani ɗan bargo ɗan ƙanƙani bargon, in gwaɗiya ra'asuhu, idan aka riƙe kansa, badat rijlahu, ƙawawansa sai su buɗe. Saboda babu duk cikin sabon annabi babu wanda zai ɗauko ya bashi nasu a lulluɓe shi, don aka sanar su duk kuma izari ne da su, ba su da wanda za su yafa, wanduna ne da su, ba su da riguna. Ana ka san an yi talauci a da, amma ga yanzu kana da suna sama da kala 10, kala ɗaya rak ne ke da ita, ita zai ɗauka ya bayar. Idan wa in guddiya rijlahu, idan aka jawo wannan ainihin mayafin aka lulluɓe gawahuwansa, ba da ra'asuhu, sai kansa ya bayyana. Ya aka yi? Annabi cewa ya ɗebo ciyawar kaba a lulluɓe ƙawahuwan nasa, a lulluɓe kansa, don shi ne mafi kima. Har yanzu aka ga ciyayi daidai ƙawahuwan nasa, kuma sai aka zuba ma ainihin ciyayi ba, ciyawar ainihin izhir, an gane, shi ne lemon giras, an mun ce shi ne lemon giras da muke tasha ɗin nan, yana da kyau. To shi ne shi aka ɗebo ba aka lulluɓe ƙawahuwan a matsayin an rufe man likafani, saboda talauci babu a wannan lokaci, saboda talauci babu. Amma ka ga yadda muke mutsukawa malam da galila, wani yana da sutura 360 adadin shekara, yau in yasa ba zai ƙara ja ba. Ana bazaranci ne, suna nan yan uwanka cikin tsiya da talauci, ka dai ka rarraba musu, ka riƙe biyar, ka riƙe 10 ya bi. Yanzu sai ga Allah ya yarda da kai. Suna nan a garin nan, kai da ka kalla ka san tufafin sa me, ka ga nan ya yage, ka ga ya kore. Ba lantana wannan yanayi da muke fafutukar me za mu ci, ba abin da za a saba, abin da za a ci ake fafutuka, ba abin da za a suna nan. Amma yana da kala 60, yana da kala 100, ba zai ɗauko bai raba jama'a ba. Sai almubazzaranci, yau in ya sa wannan ba zai ƙara sa ba sai an shekara. Allah ya tsare. Ya ce wa qutila Hamzatu, an kashe kuma sayyidina Hamza, wa huwa khairun minni, ga mahallin karatun. Ya ce wallahi ya fi ni alkhairi. Wanda su a lokacin suna ganin duk wanda ya mutu a fagen yaƙi Allah yana son sa fiye da kai da baka mutu a fagen yaƙi ba. Duk sabon annabi suna da wannan itiƙadin. Sai yasa duk sanda za su fita yaƙi can suke yawo, Ubangiji kada ka kaddara mun dawo. La ilaha illallah. Dan Allah muna wannan addu'a. Idan mutum ya mutu a fagen yaƙi can suke hani'an hani'an, murna ake mar, ba ya rabauta, dan an ga ƙarshen sa ya yi shahada. Shahada ko ƙarshen lamari ne a daraja, ƙarshe ce mana shahada, ƙarshe ne a falalar yaƙi, a falala a wajen Allah. Duk wanda ya mutu an ga ƙarshen sa, kai ba an ga naka? Sha suke kai, ya ce ya bi na alhairi. Sun mabusu da lana minar duniya, sannan yau gashi an shimfiɗa mana duniya ma busu da. Kaji ba sai na Abdurrahman ba da ya zo yanzu koma zai yadda yanzu aka shimfiɗa duniya. A zamanin su ma ba shimfiɗa ba. A zamanin sai yake cewa mu yanzu an shimfiɗa mana duniya. Au ƙala, ko kuma cewa yi utina min ad-dunya ma utina, mun ko yanzu gashi an ba mu duniya, an fanta ma mana. Wa qad khashina, ya ce gaskiya muna tsoro an takuna hasanatuna ujjilat lana. Kai, ya ce ina tsoro kada kyawawan ayyukan ma aka fara ba mu ladan mu, ladan mu na aikin alheri da muka yi, kada Allah ya ba mu ladan mutum a duniya. Kasan Allah ya ga dama ya baka ladan ka a duniya, sai ka je duk aikin alherin da kai Allah ya ce ai na biya ka. Eh, ba mata huɗu na baka ka aura ba, lafiyayyu kyawawa yayan sarakuna, ban baka gida gidan sarauta ba, eh, ban baka motoci 500 ba, ban baka motoci guda 10 ba, ban baka biliyoyin kuɗi ba, da me kake so? Ban mutsuka ma ba, ban ma ba. La ilaha illallah. Jama'a, wallahi sabon annaba haka suke tsoro. Duk sanda sun dan mutsuka suka ga irin fantamawa da suka yi ta ɗan ɗara wacce suka same ta zamanin annabi. Wallahi al'azima haka duk ɗabi'a sa haka take, duk ɗabi'a su na makaranta haka suke. Bayan annabi ya rasu duniya ta buɗe. Kuma kar ka ɗauka irin fa yanzu.
Yaƙi da suka je suka yi ne, yaƙoƙi ne, dukiya ce ta halali. Amma Allah a wannan lokacin cewa suke duniya ta sami mu, to mu ko gaggauta ladan mu akai aka ba mu, su waɗancan su suka more da suka tafi cikin talauci, cikin rashi mala, cikin kakana kayi mala. Ina fata an gane. Annabi ya sa duwatsu har guda biyu a cikin sa saboda yunwa. Sabon nan duk su mutu, kowa da dutse daidai. An gane, ya Rasulullahi yunwa, ya Rasulullahi yunwa. Yana daga ya ce ni kun ga dutse biyu ne, na fi ku alheri a wajen Allah. Da yanzu na ga dama na aljanna za ka. Wallahi ya ga dama na aljanna za ka kawo. Ya rinka ci yana mutsukawa. Ya ce ku yi haƙuri, da sannu duniya za ta buɗe muku. Ashe mu yake nufi, dan su ba su gani ba ma. Me suka gani? Yanzu duniya ta buɗe, ana ta fantama, ana wadaƙawa. Sun maja'ala, kuna ji, Abdurrahman sai ya zamo ya baki, ya ta shiƙa kuka, ya ta girka kuka, hatta taraka tsama abincin da bai ci ba kenan. Haka ya kwana da yunwa, ya mutu sai da ya cike da hawaye. Haka aka ɗauki abincin nan bai ci ba, saboda yana ganin mu yanzu Allah ya mutsuka mana, ya kwanta mamar fiye da yadda magabatansa su sai da na Hamza, su musu abin nan da ake ma magana, su sai da na Abubakar, duk ba su samu wannan wadaƙar da fantamawar ba. Shi ne wanda ya bar dukiya malam mai albarka ta halali. Matansa an ce kowace da ta mallaki miliyan 1 ne, miliyan aka ba ta mijinta. Sai ka irga kuɗin da ya bari suna da yawa, matansa huɗu kuma. Dukiya ce mai albarka. Imam Bukhari ya kawo, an gane, babu barkata amwalis sahaba, babin albarka dukiyar sabon annabi. Ba kuma wani abu suka yi ba wallahi, yaƙi sai fatocin da suka rinka yi na neman abincinsu. Ganima ce kawai da suka samu, da yake yaƙi suka yi sun sha wahala, sai Allah ya sa mata albarka. Hamzatu asadullahi, Hamza malam zakin Allah ne, zakin Allah ne Hamza. Qala al-Hakim rahimahullah: حدثني أبو بكر محمد بن أحمد بن بالوي، حدثنا محمد بن شاذان الجوهري، حدثنا معاوية بن عمرو عن أبي إسحاق الفزاري عن ابن عون عن عمير بن إسحاق عن عمير بن إسحاق عن سعد بن أبي وقاص، daga Sa'ad dan Abi Waqqas, qala, ya ce kana Hamzatu bin Abdul Muttalib, Hamzatu dan Abdul Muttalib ya kasance yuqatilu yawma Uhud, yana yaƙi a yaƙin Uhud, yana yaƙi ranar yaƙin Uhud, baina yadayi Rasulullah, a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yaqulu, yana cewa ana asadullahi, ni ne zakin Allah, kiki ta kafurai, ana asadullahi. Annabi kuma yana ji bai inkari ba, shine mahallin karatun, daraja ce mala. Ni ne zakin Allah, raba shi zuwa ga Allah, kowane kafiri ya shige gaba na yana kwata kwata da shi, ni ne zakin Allah, haka ya rinka bari. Hamzatul mubaraz yawma Badr. Hamza yana daga cikin wanda ya fito na fito da kafirai a yaƙin Badar. Ɗaukaka ce don Allah ya ambace su. Barka da ɗaukaka. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah ya ce: حدثنا حجاج بن منهال، حدثنا هشيم، أخبرنا أبو هاشم عن أبي مجلز عن قيس بن عباد عن أبي ذر، daga أبي ذر رضي الله عنه، أنه كان يقسم فيها، ya kasance yana rantsuwa, Abu Zarr yana rantsuwa akan wannan aya, yana cewa inna hadhihi al-aya, na rantsi da Allah, kun ga wannan aya ita ce me? Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Hadhani, kun ga waɗannan mutane guda biyu, khasmani, abokan rigima ne, ihtasamu fi rabbihim, da suka yi rigima dan ubangijinsu. Yace nazalat, rantsuwa yake ta wannan guda biyu, wannan aya ta sauka ne fi Hamzata wa sahibaihi, da shi da Hamza da abokansa guda biyu, shine Sayyidina Ali, an gane, da me, da Ubaidatu, da Ubaida, wa Utubatu, da Utuba ne, wa sahibaihi, da abokansa, yawma barazu fi yawmi Badr, ranar da suka fito a yaƙin Badar. A yaƙin Badar da aka zo za a yi yaƙin Badar, Annabi cewa yi: ina Sayyidina Hamza? Fito. Ina Sayyidina Aliyu? Fito. Ina ainihin wato Ubaida, da kyakkyawan zaton Ubaida ne, fito. Su suka fito suka yi mubaraza da manya-manyan kafirai irin su Utubatu din a lokacin, irin su Rabi'atu, an gane, da suka fito suka yi mubaraza, shi ne ya ce, sai Annabi ya ce manya-manya ne a Qurayshawa ma ɗan usul, an gane, sai ainihin waɗanda mutanen Madina su suka fara fitowa. Sai da kuma zuwa ye, ai wane da wane ne ɗan Madina, ya sai ba irin ku muke nema ba. Sai Annabi ya gane su ma suna son sa'annin su ne masu kima da daraja a Quraysh. Sai Annabi ya ce na sai na da mutum Ina Sayyidina Hamza fita. To su ne wanda Allah ya ce sun fito sun yi rigima da kafirai. Allah ya shaida, ku ji baya. Allah ya shaida sun yaƙi kafirai, shine ma'anar ihtasabu fi rabbihim. Sun yaƙi kafirai saboda Ubangiji. Wanda Allah ya shaide shi, ya shaidi Sayyidina Ali kenan yanzu, ya shaidi Sayyidina Hamza kenan, ya shaidi ainihin Ubaida kenan, cewa sun yi rigima da kafirai fi rabbihim. An gane, ai bi sababi rabbihim. Anan fi ɗin nan tana tsaya a matsayin ba'u ne, ai bi sababi rabbihim suke wannan shahada. Ina ganin ya tsaya a nan ko? Ina ga wacce kisa doguwa ce ko? Tsaya a nan, Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Shine qissatu qatl Hamzata wa wajadu rasul. Kissar kashe Sayyidina Hamza da irin damuwa da bakin cikin da Annabi yayi, ita ma wata falala ce, wata kima ce ga Sayyidina Hamza, wacce Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu ji. Allah ka datar da mu, Allah ka ƙara waɗannan bayan Allah ɗaukaka da daraja, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka jibinci lamarinmu. Akwai sanarwa ta wato islamiyya da za mu buɗe cikin ikon Allah a nan masallacinmu na nan Fegi. Daman Allah ya cika mana burinmu, ƙasan masallacin kuma samansa makaranta ce, wanda Alhaji Muhammadu Abdullahi Cerere, Allah ya saka mana alkhairi, Allah kai ladan gare shi, Allah mu ma ya karɓa mana da mu da shi din. Allah ya cika mana burinmu, Allah ya cika mana buri. Tun da ya ba masallacin nan cewa yake, malam, makaranta za a yi a sama, makaranta za a yi a sama. To Allah ya kaddara an yi ajujuwa akalla wajen guda biyar zuwa shida ba. Cikin ikon Allah kuma, Allah tun da ya ɗora ta a hannunmu, to za mu iya namu gwargwadon ikon na buɗe makarantar. Kuma yadda muka ci gaba da raya masallacin da buɗe makarantar, za mu buɗe islamiyya daga ainihin wato ƙarfe 2 zuwa 5:30. Yamma za mu fara buɗewa kafin Allah ya kaddara za mu buɗe safan sai a yi gobe a hankula yake yi. Allah muke buri ya dafa mana, ya karɓa, ya yassare mana, ya shiga cikin lamarin. Saboda haka muna sanarwa inda ga dukkan wanda zai zo ya kawo ɗansa, to fa mun fara buɗewa, an fara ainihin gabatar da fom, ma'ana an fara sai da fom ɗin makarantar. In Allah ya yarda, ranar da za mu buɗe taron da aka dawo makaranta, irin tsarin ran da boko, karatun boko aka dawo, to daga nan za mu ɗauka, za mu rinka tsarin tam tam ne mu ma. Tam za mu ɗan ba da hutu lokacin da aka yi hutun boko. An gane, saboda yaran su samu nishaɗi da nutsuwa. Za a ga wasu islamiyya ba sa ɗauka wannan tsarin. Ni na ɗauka ne saboda yayi da kishin ana buƙatar hutu. A can gane wasu su ce a sai idan azumi kaɗai yayi yaran su kan ɗan takura. Ina fata an gane. Daga an yi boko ba su da ikon su shakata, ba su da ikon su yawata saboda islamiyya. To sai mu ware sati 2 a ƙarshe, sai mu ba su hutu su je su ɗan yawata da sai a dawo. To saboda haka tsari za mu yi irin na koyar da ainihin sunnar Annabi, karatu irin na magabata, hususan irin tsarin da Wahid Abdulsalam Bali ya bayar. Gaskiya tsarin sa za mu ɗauka, don kusan littattafan sa ma zan ɗauko su za mu koya wa yara a wannan makaranta bi fadlillahi wa rahmatihi. Saboda haka ina kira ga dukkan wanda yake da muradi dai za mu buɗe, amma buɗe an fara sai da fom. An gane da kyau ko? Sannan na ce ina kira ga dukkan wanda zai zo ya taimaka mana dangane da malamai, an gane, da za su zo su taimaka mana, muna muradi. Dangane da wanda zai zo ya kalli wajen ya taimaka mana, tunda yanayin na sabuntaka, gaskiya muna buƙatar ko da tabarmi ne, tunda ajujuwan ba tabarmi, an gane, dan kada zurfafa irin su bancina, irin su tebura na malamai ma da za su zauna, da kujeru na malamai da za su zauna. An gane, akwai labirari a wannan guri malam, da wani bawan Allah Malam Ali ya ba da littafansa, mu ma muka ba da namu. Suna nan tun da aka buɗe wancan labirarin da da shal-shal ɗin an yi, yanzu da aka sake an ƙara mai da labirarin irin ta da wacce ta fi ta da girma ma. To littafan suna nan a ƙasa har yanzu. Har yanzu ba yi musu shal-shal ba da za a zuzzuba, wanda zuba su a shal-shal shine littafai suka fi aminci, suka fi daɗewa fiye da a bar su a ƙasa. Wani yana kan wani su lalace. Ba mu da ikon da za mu yi, sai ka gaya wa al'umma, kowa ya zo ya dafa da abin da Allah ya hore masa. An gane, na wannan guri ya ci gaba da rayuwa, sai a shekarar 1000 ina nan gurin nan ana amfana an mun tafi ba. Saboda wajen ɓangaren addinin Allah haka yake. Masallaci da makaranta, malam, idan aka fara yi har mu je lahira sai a shekarar 1000 nan gaba ana ci gaba da amfana. An gane, mu ne sababi, Allah zai ci gaba da ba mu ladan nan. Matuƙar an yi dan Allah, matuƙar an tsarkake zuciya, ita muke nema, Allah ya tsarkake zuciyarmu. Muna buƙatar mutum ya zo ya ga irin taimakon da zai mana wannan guri don mu ji daɗi da walwalar koyarwa. Allah ka dace da mu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك.
آمين. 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 آمين.
إنك أنت البر الكريم.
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 آمين.
اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء.
آمين.
اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء.
آمين.
اللهم أنت قريب مجيب سميع الدعاء.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
سبحان الله وبحمده.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
نشهد أن لا إله إلا أنت.
آمين.
نستغفرك ونتوب إليك.